Bismillahirrahmanirrahim. Azab kashi na 7. Mun tsaya daidai inda da ƙyar ta ciro ƙafarta ɗaya, tana shirin ciro ɗayar gaba ɗaya jikinta ya kwashi rawa, idanuwanta suka tafi low suka rufe ta nemi duƙawa ƙasa. Kusan a tare suka tare ta, mayafinta ya faɗo saman hannunsa, hannayensa kuwa suka tallabe ta don Aminu sakar masa yayi domin kamar shi ya fi kusa da ita sosai. Zuwa lokacin duk da tare ne wajen ya fara cika da mutane ana ta sallallami. Nan da nan aka fito da abin ɗaukar marar lafiya don a jikin gate ɗin asibitin aka makar da su. Karɓarta suka yi, suka yi gaggawar ɗora ta lokaci ɗaya suna danna wajen da ke jini. Suka shiga tura ta cikin clinic ɗin. Shi kuwa ya ɗaga ƙafa a hankali yana riƙe mayafinta a hannunsa. Idanuwansa suka sauka cikin na mahaifinsa da yayan mahaifinsa wato Sarki da ƙanwarsa Hajiya Aisha, sai kuma Sani Zaƙwallami wanda ya kaɗe su shi ma ya fito daga motar yana faman faɗin, "Oga wallahi ban san ku ne a adaidaitар ba, innalillahi oga mu je ciki a duba ka don Allah." A hankali ya so ɗauke dubansa daga kansu saboda cikinsu babu mai binsa da tausasassen kallo, sai dai babu dama a tsayen nan da suke in har bai zo inda suke ba kamar ya wulaƙanta su ne baki ɗayansu. Kallo ɗaya ya yi wa Sani, ƙasa-ƙasa ya ce, "Ka bari mana, ba ka ganin Abba na, ka je kawai ku ƙarata da police." Daga haka ya ƙarasa wajensa a natse ya furta, "Barka da dare yaya mai jikin?" Mai Martaba ne kaɗai ya amsa shi. Mahaifinsa gefen hannunsa da ke ɗauke da jini yake kallo, a zuciyarsa yana tunanin ko shi ma ya ji ciwo ne. Hajiya Aisha kuwa takaici tamkar zai kashe ta, ba wata damuwa ko ɗar, ba wani jin nauyi ko gudun a ji ta ta ce, "Asibitin ma da mace za ka zo Yusuf? Mahaifiyarka na kwance sai ka zo da mace don ka nuna wa duniya waye kai?" A hankali mahaifinsa ya kalle ta yana jin tamkar bai dace ba daga zuwansa ta hau shi da waɗannan bala'in bayan ta ji ana faɗin hatsari suka yi. Shi wasu lokutan sai ya ga kamar tana nuna son kai a al'amarin biya maraɗi. Ta cika zaƙalƙalewa da wulaƙantarwa da nuna tamkar laifinsa ya fi na 'yarta da ɗanta ne. Nan fa suka zo suka raba rikicin auren 'yarta. Ana yi wa yarinyarta aure da watanni da wani kamilin dattijo ya kawo ƙararta cewa yarinyar na hali na bin maza a cikin gidansa har saman gadonsa. Da aka tsiyaye ta ta nuna i haka ne ƙiri-ƙiri dole aka raba auren take zaune daram cikin mutane. Ɗayan kuma ƙanin Rislan ba a cewa komai lamarinsa sai du'a'i kawai. Ƙaton ɓarawo ne mai sata ƙasa da ƙasa shi ba a magana. Maganar bin mata kuwa a cikin masarautarmu sau nawa yana kawo macen da bata aure sa ba. Yanzu haka da jikarta ɗaya tasa amma sai ta ringa yin wani abubuwa haka. Bai san me yasa take yin haka ba. A 'ya'yanta ita ɗin da kanta Rislan ne kawai mai sauƙi, shi ne mai dama-dama mai kamanta rayuwa da jin tsoron Allah. Da sauƙi jikinta, amma tana son ganinka, tana ɗaki na biyu ne, ka je Yusuf. Mahaifinsa ya faɗa a hankali da murya a rarrabe yana dubansa tamkar ba shi ba. Yusuf ya zuba masa ido na 'yan daƙiƙu da karantar sabon salo. Hakan ma 'yan uwansa baki ɗaya sai suka zuba masa ido suna mamakinsa. Murmushi sarki ya yi a hankali ya ɗan dafa kafaɗarsa. Ba don komai ba sai don dama shi yana faɗa masa ya kiyayi bakinsa a kan yaronsa ya ja abin a jikinsa shiriya ta Allah ce. Shi dai baya ra'ayin mahaifiyarsa gaskiya. Ta yiwu hakan ya samo nasaba ne da irin yadda mahaifiyarsu ta tsani mahaifiyar Yusuf ɗin. Ajiyar zuciya Yusuf ya sauke ya nufi cikin asibitin yana so ya ga yarinyar nan yaya nata jikin. Amma ya fi jin sai ya ga mahaifiyarsa ko da zai iya tunanin wani abu a irin wannan lokacin. A sanyaye ya ƙarasa gaban gadon Mama a lokacin da ya buɗe ɗakin ya zuba mata ido yana kallon ta. Murmushi ta sakar masa a hankali ta miƙa hannu tana masa alamun ya zo. Lokaci ɗaya kuma tana bin mayafin da ke naɗe a hannunsa da kuma jinin da ke gefen rigarsa wajen damtsensa. A hankali ta riƙo jinin fuskarta ta nuna alamun damuwa tana riƙo shi tana so ya hayo gadon nata tamkar wani yaro tana tattaɓa jikinsa da hannayenta ta ce, "Sajan, jini ne a jikinka, me ya same ka?" Sai yanzu ya ga jinin. Sai yanzu ya ga jinin Jinin da ɗan yawa, sai ya ji dama ya wanke kafin ya shigo. Don a duniya idan kana so ka ga rikicewar mamansa ko da atishawa ce yanzu za ta nemi fita hayyacinta. Da kyau ya zauna yana taɓa fuskarta da ke da danshi yana duba nata hannun mai ɗauke da abin ƙarin ruwa ya ce, "Ruhi, ba fa wani abu ne ya same ni ba, hatsari ne muka yi a adaidaita, yarinyar da ke cikin adaidaitar ce ta bugu amma ba sosai ba ne fa." "Yarinya? Ya salam, budurwarka ce? Ya Allah, ina take? Sajan tana ina? Ya Allah, ga jini a jikinka an ce 'yar buguwa, Allah ya sa ba wani abu ya samu 'yar mutane ba, tana ina ne? Kai ni na ganta," mamansa ke faɗa tana alamun son sauka daga gadon ita da ƙarin ruwan da ke jikinta hankalinta tashe. Zuba mata ido ya yi yana jin natsuwa da tarin ƙauna mara misaltuwa a zuciyarsa. A hankali ya riƙo ta da hannayenta yana son sai ta natsu ya ce, "Mama, ba fa abin da ya same ta, buguwa ce a hannu, tana wajen likitoci, ba budurwata ba ce, adaidaita ne kawai muka haɗa da ita. Ina gaggawar zuwa na ganki, please kar ki cire ƙarin ruwan, ke da ba lafiya ke gare ki ba." Sai a lokacin ta kalli ƙarin ruwan, kai ita fa tun da ya shigo ta ji ta warke daga dukkan wani abin da ya tsaya mata a ƙirji. Ko yanzu zuwan su Sarki da Aisha kawai ta iya amsa gaisuwar da ya mata. Yau shi ne har da tambayar ta jiki, ƙwarai ta yi mamaki. Aisha kuwa ta zo ɗin ne amma bata ji lokacin da ta tambaye ta jikinta ba. Ita ma ba ta buƙata, don ta riga ta kuma rantsewa kanta ba za ta kuma ɗaukan wannan wulaƙancin na Aisha ba. Sai da ya tabbatar da jikinta da sauƙi sannan ya bar ta bayan ya saida mata leƙawa zai yi ya ga jikin yarinyar. Ita ɗin ma ji take yi da ma za ta yarda ta cire ƙarin ruwan su tafi, sai da ta san yanzu kuma ya zo ba zai yarda ba. Ba zai yarda da komai ba. Sai ta bi tsarin likitoci ko da ba ta so don ya zauna ya nemi tayar mata da hankali ba komai ba ne a wajensa a kan lafiyarta. Aminu ya samu tsaye a bakin category ɗin da aka saka Rauda. Da sauri ya ɗan duka yana ba Yusuf ɗin hannu don a ɗazun bai san waye ya ɗauko ba sai yanzu da aka gama komai na lafiyar Rauda aka saida masa ya ɗauko ɗin, hakan ya ba shi mamaki ainun. Da kula sosai Yusuf ya ce, "Tashi mana, yaya jikinta? Ka san ta ne?" Aminu ya ɗan ɗago ɗin amma ya kasa miƙe kafaɗarsa da ta Yusuf ɗin don girmamawa ya ce, "Alhamdulillah da sauƙi, sun saka ta barci dai. Na san ta Biya Maradi, 'yar unguwarmu ce, ni kuwa ni ke mata ɗan sahu kullum." Yusuf ya buɗe baki ya shiga yana sauke idanuwansa a saman kanta. Tana kwance lamɓal tana bacci da ƙarin ruwan da aka saka mata, an ɗaure wajen da ta ji rauni, an ɗan sassauto mata rigar sosai. Ɗauke dubansa ya yi ya kalli Aminu ya ce, "Ka je ka sanar a gidansu tunda da wahala su bar ta ta koma gida yau." Aminu ya yi tsayi ya rasa abin da zai faɗa, a zuciyarsa kuwa tunani yake waye zai faɗawa. Babu wanda bai san Rauda da rayuwar da take yi a gidansu ba. Ba zai so maman Rauda ɗin ta zo nan ta wulaƙanta ta ba a cikin mutane. Don haka ya ce, "Gidan nasu ne ba kowa sa." Ido ya sake zuba masa yana son gane yarensa, wani irin gidansu ba mutane? Kasa haƙuri ya yi, "Ban gane gidansu ba mutane ba, ina mahaifiyarta ne? In ba mahaifiyarta ai akwai mahaifinta ko 'yan uwanta." Fuskar Aminu nan take ta nuna alamun rauni maganar da ke bakinsa. A rayuwa yana tausayawa Rauda kuma yana yi mata fatan alkhairi. Shi da a ce yana da dama wallahi da ya raba Rauda da rayuwar gidansu. Rauda kusan kowa a unguwar nan na tausaya mata don yarinya ce mai mutunta kowa. Idan za ta wuce sai ta gaishe da kai ko me kake yi fuskarta a sake. Duk irin uƙubar da take gani tana matuƙar jurewa, ba ta bari tana yawan nuna wa kowa. In dai ka san ta ka san me take gani a gidansu ita da ƙaninta. Rauda tana ganin jarabawar rayuwa kala-kala. A da laifinta ake gani saboda mama ta bi kowa ta faɗa masa ba ta ji sai yawo sai menene. Sai dai yau da gobe ta wuce wasa, kowa sai da ya ga asalin wace ce mama. Aka dawo daga rakiyarta ake kallonta da halinta. A raunane sosai Aminu ya ce, "Ba ta da iyaye Biya Marati, sun rasu hanyarsu ta dawowa daga ƙauye da 'yan uwanta." Dukansa ne maganar ta yi ko mene ne bai san lokacin da ya ƙura wa Aminu ido ba yana kallonsa da buguwar da zuciyarsa ke yi. A yanzu haka tana rayuwa gidan ƙanin mahaifinta ne, shi kuwa ba mazauni ba ne, matarsa ɗin kuwa idan har ta zo nan za ta ɗaga.
Hankalin marainiyar Allah. Idan har ba damuwa ni sai in kwana a waje, da safe zan raka ta in faɗa. Duk da ba lallai ta yarda ba ita ma maman nata. Aminu ya idasa faɗa yana sadda dubansa daga na cikin idanuwan Yusuf. A hankali Yusuf ya juyo da dubansa kanta ya zuba mata ido. Ganin kanta gashin kanta a barbaje yake saman matashin kan da aka ɗora kanta. Fuskarta a sake take, lips ɗinta har yanzu yana nan saman jan bakin da ta ɗan shafa. Idanuwansa ya janye da nufin juyawa suka sauka a kan ƙafafuwanta da ke buɗe, farare tatas da su har faratunta tatas da su har tafin ƙafafuwanta. A idanuwa kawai za ka kalla za ka ga mai tsafta ce ita ɗin, ko halittar ta ce haka ɗan luwai-luwai suke abin shiga ido. Ɗauke dubansa ya sake duban Aminu da furucin da ke saman leɓɓanta ya ji kamar maganar na neman yi masa nauyi. Tambaya ce a bakinsa, tambaya ce a harshensa, so yake yi ya yi tambayar, so yake yi ya ƙara jin bayanin abin da bai shafe shi ba, so yake yi ya ji me kenan. Yanayinta na iya tashi tsaye a ajiye shi a wata matsaya guda, ita ce irin 'ya'yan nan ne sangartattu da iyaye suka lalata take ganin daidai take da uban kowa. A ɗazu furucinta a kan iyayenta ya saka shi tunanin i lallai iyayenta ba ta haɗa su da kowa ba. Suna gida ba za ta yarda ta fito yawace-yawacenta a zage su ba. A yanzu kuma sai yake ji kamar numfashi zai tsaya a kan son sanin wace ce ita, me yasa take irin rayuwar nan. Sai da ya gaza tambayar Aminu kwata-kwata bin diddigi nan ba halinsa ba ne, abin nan bai shafe shi ba. A tausashe bayan ya lumshe idanuwansa ya buɗe a kan Aminu. Bayan ya lumshe idanuwansa ya buɗe a kan Aminu ya ce, "Ka je waje ka kwana, ina fatan kai baka ji rauni ba." Aminu ya amsa masa cewa shi bai ji ciwo ba. Sannan ya fita ya samu wasu maza da ke jinyar babansu ya zauna wajensu, yana ji a ransa ba zai iya tafiya ya bar ta ita kaɗai a asibiti ba. Ko mahaifiyarsa ya faɗa ga inda ya kwana ya tabbata za ta tausaya mata. Kowa ma yana son taimaka mata, mariƙiyarta ce tamkar kwalba wajen sirri, tana iya haɗa maka wani bala'in da kawai ka taimaki Raudat ɗin. Yusuf kuwa bai bar ɗakin ba sai da ya daidaita abin kusan gadon da ke iya shaidawar tashinta. Haka kawai ya ɗan sake zuba mata ido kafin ya fice ya je wajen doctor da ta duba ta suka ɗan tattauna, ya sake tabbatar masa a asibitin nan ana kwana ana leƙa marar lafiya ne. Idan ta motsa lallai za a san motsinta ko da abin ƙararrawar bai iya kuka ba. Daga nan ya koma wajen mahaifiyarsa ya zauna saman kujera sannan tana fira har mahaifinsa ya shigo shi ma ya zauna saman wata kujera. Nan Yusuf ya miƙe da nufin tafiya sai mahaifin nasa ya umarce shi kan ya zauna. Bayan ya zauna ɗin ya zamto mahaifin nasa na ɗan hirartarsa. Hakan ya sa mahaifiyarsa sakewa sosai tana yi wa mijin nata fira. Dama an ce mai ɗa wawa. Mahaifin Yusuf sai a lokacin ya samu salama da kwanciyar hankali a zuciyarsa. Yana tunanin yadda suka rabu da Aisha domin wajen so ta yi ta ci gaba da zazzagin Yusuf gaba ɗaya sai ya ƙi saka baki. Ƙarshe ma sai ya ce sai haƙuri da addu'a Allah ya shirya mana shi ya fi alkhairi da la'antar. Tun da ya faɗa haka sai ta ringa bin sa da wani irin kallo ko na menene Allah masani. Wani lokacin yakan so yarda da wata maganar da abokinsa ya taɓa faɗa masa. Akwai wani lokaci da suka je jaje irin na family da rashin jin 'ya'ya da dai sauransu da abokinsa kuma uban gidansa Mai Damagaram. A ranar ne ya ce da shi, "Honorable, a cikin 'ya'yanka ka kiyayi gaggawar furtawa Yusuf wasu kalaman, ka kuma yi ƙoƙarin ringa taro rashin jinsa, domin ku so kuke yi Yusuf sai ya gaje ku." A lokacin ne ya ce da shi, "Mai martaba, Yusuf dai nawa, ai Yusuf ba zai taɓa duban sarauta ba, ka gan shi nan ya faɗa kuma ya faɗa cewa mu riƙe kayanmu, ta yaya muke tunanin shi zai zo ya rinƙa zama gwamnati na masa albashi?" Ya ce idan ba mu sani ba mu sani shi ya wuce jiran ɗaukar umarni daga gwamnati. Cewa fa ya yi tun da ya zama ƙaramin ƙwari gwamna na iya yin yadda ya so da sarki ya raina wa sarauta wayo. Ka san shi matsalarsa duk abin da zai sa masa wani raini ko halin ƙaranta baya ciki. Ga shi Allah ya ɗaukaka shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu idan ka ji wane ne Yusuf sai ka yi mamaki. Ko mu mun san Allah ya dasa shi sarauta kam idan da rabon 'ya'yanmu su hau da wuri ya yi sai dai Raslan. Shi ne mai martaba ya yi murmushi ya ce da shi, Ba a canza wa tuwo suna komin gyaran da zai sha. Gaskiya kuma zance dutse ne. Kai ka san jinin da ya isa ya hau, tunda kuka yarda muka san da lauje cikin naɗi, a je a dawo ko da ƙasa ta binne min ido akwai kundin labari. Arzikinsa kuwa dama haka ake so, sai ya ciyar da talakawa da shi. Amma fa ya dace ƙanwarka ta farka daga barci domin zakaran da Allah ya nufa da cara ana ruwan mazuru sai ya yi. A hankali Hon Bello ya juyo ya zuba wa Yusuf ido. A zaunen da yake mayafin Rauda ne a hannunsa yana ɗan ɗagowa wajen hancinsa, wanda shi da kansa bai san asalin turaren da ke jiki yake shaƙa ba, sai dai ya riƙe yana manta waye abin da a hannunsa kamar nasa hakan ya yi masa riƙon gaske. Suturar da ke jikinsa yake kallo har zuwa sarƙar da ke wuyarsa 'yar siririya mai ruwan ash. Ko ƙarfe ce ko azurfa, wa ya sani? Damtsunansa da suka sake a cikin riga ya zuba wa ido har zuwa ƙafarsa da ke cikin takalmi ƙaf ciki amma ba mai nauyi ba. Agogon hannunsa ya zuba wa ido da ɗayan hannun da ke cikin na mahaifiyarsa, a hankali yana kallon ta tana labari yana murmushi. Murmushi ya samu kansa da saki yana ɗauke dubansa daga kansa. Abu ɗaya ya sani shine da wahala Yusuf ya wulaƙanta a duniya. Da wahala ya wulaƙanta saboda baya haɗa su da kowa, bai taɓa yarda ya haɗa soyayyarsa da ta kowa ba, rabonsa da siyan shinkafa gidansa har ya manta. Idan ya ba da kuɗin cefane niyya ya yi don ɓangaranci. Ya jima da ɗauke masa hidimar ƙannensa, ya jima da fito da mahaifinsa cikin manyan ƙwarin ƙasa, domin a ƙasar Nijar baki ɗaya a yanzu mutanen da ke mu'amala da shi, shi da kanshi ya san don tsaya masa da yaronsa ya ne ba don shi ƙarfinsa ya kai can ba. Domin a yadda duniya ta zama idan kai ba kowa ba ne ba ka da faɗa a ji a gaban kowa, hakan ne. Shi Bello yana da damar shiga inda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Idan ba shi da sanayya da mutane da zarar ya faɗa wa Yusuf za a neme shi ne yana zaune a saman gadonsa. Lokuta da yawa shi ke yi wa sarki hanyar halartar wani taron. A yanzu dai har Nijar duk wani babba yana ɗaukar mota ne a park ɗin Yusuf. Hakan ma wasu ƙasashen motuka. Yusuf ya mallaki park park da dama a garuruwa, kuma duk wata babbar mota yana yi mata nata daban ne. Ya jima da shiga cikin duniyar ba da kwangila a tsarin gwamnati. Mutum ne mai neman ido rufe kuma a kullum haɓaka kasuwancinsa yake yi. Ya ƙi ya matsa daga Damagaram da garin mahaifinsa ne saboda iyayensa. A hankali mahaifinsa ya rinƙa jin wani abu mai kama da kunya da jin nauyi. Shin dan sun haife shi ne suke wulaƙanta shi haka? Ƙwarai matarsa ta yi gaskiya. Matarsa ta yi gaskiya, ya dace ya fara yi wa kansa wa'azi ya duba abin da yake ciki da yaronsa. Dare dai shi bai samu rintsawa ba domin Yusuf mahaifiyarsa na yin bacci ya kwantar da kansa saman gadon hannayensa cikin nata, ɗayan kuma riƙe da mayafin nan barci ya ɗauke shi. Shi kuwa ya yi gadinsu har aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Farkawa Yusuf ya yi yana yin hamma kaɗan haɗi da dubansa cikin idanuwan mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa da ke dab da shi yana taɓa goshinsa da wuyanta. Murmushi ta sakar masa, hakan shi ma ya miƙe ya nufi bayi yana ɗan sake miƙa jikinsa da ya rirriƙe masa. Da kulawa ya yi da kansa ya ɗauro alwala ya fito yana jin jikinsa duk rirriƙe saboda rashin wanka da brush. Yana soke mayafin nan a aljihunsa mahaifinsa ya ƙaraso ya miƙa hannayensa yana cire masa sarƙar nan da ke wuyansa. Yana cirewa ya saka a aljihu ƙasa-ƙasa ya ce, "Mu je masallaci." Kallon fuskarsa yake yi da mamaki har da tunanin to fa sabon salo, meye wannan ɗin kuma? Ko dai shi ɗin ma ba shi da lafiya? Shi kuwa ya yi gaba yana ɓoye yanayin da yaron nasa ya shiga. A ransa suka ba nurses ɗin damar shiga da taimakawa mama da yin wanka da alwala da sallah. Wacce ta nuna yanzu kam za ta iya, jikinta ya warware ba sai an kama ta ba, amma duk da haka likitan ta yi tafiya tana kula da ita har ta gama gyaran ɗakin nata aka saka turare mai sanyi. A waje kuwa suna gama sallah ya fito ya je wajen da Ishaq ke tsaye da manyan ledoji ɗauka yake kayan abinci da fruits. Nuna masa ya bashi Mahaifiyarsa nan kuma baya so su ɗaga wa mahaifinsa hankali. Jiki ba ƙarfi Ishaq ya ba su ledojin ya koma cikin mota don fatan samun lafiya wa mahaifiyar Yusuf ɗin, tare da faɗin yanzu direbansa zai kawo masa tufafinsa a ciki, sannan ya tafi da key ɗin gidan hannunsa. To masu saurare, ku yi haƙuri ku dakace mu a nan, sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Sai an jima.